Matsalar Zamfara. Zamfara wasu wurare sun zamo kamar lahira, kamar makabarta, can a kashe, can a ɗauke, haka haka haka. Bari in fara muku da wasu bayin Allah da kuka ga kwanakin ga bidiyon su ya fita, wasu mata. Wasu mata ne guda huɗu waɗanda an ka ɗauka a cikin Zamfara, cikin Damba Quarters, Damba Quarters a cikin Zamfara. An ɗauke su 18 ga watan January 2026, da misalin ƙarfe 1 na dare aka zo har cikin gida Damba Quarters aka ɗauke su, mata guda huɗu. Kun ga yadda bidiyo suke yawo. Bari in kunna muku bidiyon su ku gani. Kun ga yadda ake dukan su, yadda ake bugun su. Bayin Allah mata, a musulunci ko wajen jihadi ba a kama mata, ba a kama yara ƙanana. Amma saboda zaluncin waɗannan azzalumai, su sa kan bindiga suna dukan mace saboda rashin imani, rashin tausayi, suna bugun mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka isan musu. Allah ka isan musu. Allah ka isan musu. Allah ka isan musu. Duk wanda ke da hannu ga ta'addanci, Allah ka tona mai asiri. Duk mai hannu ga ta'addanci, Allah ka tona mai asiri. Kun ga mata ne fa. Mata, saboda daƙiƙanci da sakarci na waɗannan 'yan bandit, ga abin da sun kai musu. Akan duniya, duniyar banza, wadda lokaci guda mala'ika na iya ɗauke maka rayuwa, ko ka shirya ko ba ka shirya ba. Ka zo ka wa mata waɗannan abubuwan. Kai yanzu da ka dake matan mutane, kana so a wa matarka haka, kana so a wa ɗiyarka haka? Yadda kuke musu, Allah ka muku haka nan. Yadda kuke musu, Allah ka muku haka nan. Mutanen banza, azzalumai kawai. Yanzu akwai mai musu wannan ta'addanci ne? Akwai mai musu? Akwai mai musu? Ba mai musu. Da ta'addanci 'yan bandit da ta'addanci 'yan sa kai duk abu guda ne. 'Yan sa kai suna ta'addanci, su ma 'yan ta'adda suna ta'addanci. Abinda mu muke fata da su 'yan sa kai da kuma 'yan bandit ɗin, dukkan su tuba ma Allah. Kun ji? Kuma abun baƙin ciki, an kai musu naira miliyan 12 wallahi. Bayan fa an kai musu naira miliyan 12, suka yi wannan bidiyon suna cin amanar su. Wai kuɗin da aka kai ba su isa ba, sai an ƙara naira miliyan 8, su zama miliyan nawa? 20. To kuma bayan su yi wannan bidiyon, sai suka, akwai lambar ɗaya daga cikinsu, wayar ɗaya daga cikinsu, sai suka dinga amfani da lambar ta, suka buɗe WhatsApp ɗinta, duk groups ɗin da take ciki suka tura bidiyon. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba ku tuba ba, kuna cikin matsala, 'yan bandit. Mu a matsayinmu na almajirai masu wa'azi, ba mu da abin da za mu faɗa muku in ba ku tuba ma Allah ba. Mu yi muku nasiha. In mu muku nasiha, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani da abin da aka faɗa mai Qur'ani da sunna, wanda ya ga dama kuma ya kafirce. Inna a'tadna lizalimina nara. Allah ya ce hakika mu mun tanada ma azzalumai wuta. Sannan akwai Mafara Local Government. A cikin Mafara Local Government akwai wani ƙauye mai suna Jangebe. A cikin Jangebe kuma akwai wani wuri da ake ce ma Tashar Kuturu. Haka da cikin dare 'yan bandit suka zo cikin wannan ƙauyen, suka ɗauki mata da maza, mutum 20 da wani abu. Yanzu kusan kwanansu 10 sha wani abu suna hannunsu. Wai abin da suka so a ba su naira miliyan 50 da mashin guda 15. Jama'a, ba zalunci ba ne? Zalunci ne. Sai daga baya kuma suka rage, sun yarda a ba su miliyan 20 da mashin ko adadi nawa, na manta ko adadi nawa suka ce. Abin da ke faruwa a Zamfara da sauran wurare ma da labari bai zo ba, abin da ke faruwa. Allah subhanahu wata'ala shi kawo mana zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala shi kawo mana zaman lafiya.
Saƙo zuwa ga Dauda Lawal, gwamnan Zamfara. Ka ga halin da al'ummarka take ciki. A matsayinka na chief security na state ɗinka, billahi alaika, wajibi ne a gare ka ka tsare jinanan al'ummar da kake jagoranci. Wajibi ne a gare ka ka tsare mutuncin al'ummar da kake jagoranci. Wajibi ne a gare ka ka tsare dukiyar al'ummar da kake jagoranci. Annabi ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyya, wanda Allah zai ba jagoranci, ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ran da zai mutuwa, wa huwa gashun li ra'iyatihi, alhalin yana mai yaudara da ha'intar waɗanda yake jagoranta. Manzo Allah ce, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta mai aljanna. A matsayinka na gwamnan Zamfara, kai da kanka ka yadda cewa a ɗauki amana al'umma a baka. Duk wanda ya buga fasta har ya je kamfe, me yake cewa? Menene mafhumin abin da yake yi? Yana cewa a bani amanar gari kaza, a bani amanar jiha kaza, a bani amanar gari kaza, ko ba haka ba? Sai aka ɗauki amana aka baka. Amana ce ta al'umma aka baka, Dauda Lawal. Wajibi ne a gare ka, daga cikin daurin da Allah subhanahu wataala ɗaura ma, aikin da Allah ɗaura ma shine ka kare al'umma, ka kare jinanan al'umma. Wallahi kare jinanan al'umma wannan wajibi ne. Yana daga cikin mi ad-daruriyatul khams, shine hifzud din, hifzun nafsi, hifzul aqal, hifzul ird, hifzul mal. Wa'annan abubuwa guda biyar: tsare addini, tsare rai, sa'an nan kuma tsare hankalin mutane, sa'an nan kuma tsare mutuncin mutane, sa'an nan kuma tsare dukiyar mutane. Yana daga cikin ad-daruriyatul khams. To yanzu ka duba ka gani, ya kai Dauda Lawal, ka tsare ko ba ka tsare ba? Ka ce ba za ka yi sulhu da 'yan ta'adda ba, ba za ka yi sulhu da su ba, mun ji, quite alright. To tun da ba za ka yi sulhu da 'yan ta'adda ba, to yanzu wace hanya ce ka shirya na amso waɗannan bayin Allah da suke hannunsu? Sa'an nan wani shiri na ka yi na yaƙar waɗannan 'yan ta'adda domin a samu zaman lafiya a garinka, tun da ka ce ba za ka yi sulhu ba, ko ba haka ba? Tun da ka ce ba za ka yi sulhu ba, akwai mai tilasta maka yi sulhu? Babu. Kai ne chief security na min ya jihar ka, ba za a tilasta maka ba, sai dai a baka shawara. To tun da ba za ka yi sulhu ba, abin da an wajibi a gare ka shine ka bi hanyoyin da za ka bi don ka tsare jinanan al'ummar da kake jagoranta. In ba haka ba, za ka yaba ma aya zaƙi a ina? Gobe lahira. Manzo Allah ya ce, wal imamu ra'in, shugaba mai kiyo ne, sa'an nan wa mas'ulun an ra'iyatihi, abun tambaya ne daga abun da aka bashi kiyo. Wallahi duk wanda aka ɗauka cikin garin Zamfara da kewaye, sai Allah ya tambaye ka, kana ina Dauda an ka ɗauki wanda a ƙarƙashin kulawarka? Kana aikin mi? Kana aikin mi ka bari ana ta dukan matan mutane? Aikin mi kake yi? Kana ina? Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma sai ka ba Allah amsa. In baka da amsa kuma, Allah kashi zai baka. Wallahi kashi Allah zai baka. Allah ka ji kan Professor Mansur Ibrahim, lokacin da ya je garin Zamfara, ya yi one on one da gwamna, yana huɗuba, ya faɗi wa gwamna gaskiya. Bari ku ji.
Amma Allah ya taimake ka, ka sani, wallahi ba ka kuɓuta matuƙar ba a daƙile ta'addancin ba. Saboda ni, saboda kai ka fito, ka san da matsalar nan, ka fito ka ce mutane ku zaɓe ni, ina iya. Don haka ka ci gaba da dagewa, ka ci gaba da dagewa.
Allah ka ƙara ma Professor lahiya. Dauda ba ya san da matsala ba, kuma ya ce bi a zaɓe shi. Ƙur'ani ya yi gaskiya. Inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce inna, haƙiƙa mu, aradnal amanata, mun gitta amanoni akan sammai da ƙasai da duwatsu.
Fa abaina an yahmilnaha, da sammai ƙasa da ƙasai ƙasa da sammai bakwai da ƙasai bakwai da duwatsu suka ce, Allah, amana da ka son ka danƙa mana, Allah, ba mu iyawa. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqana minha, saboda amana ta musu tsanani, ta musu nauyi. To shi ɗan adam ba a taya mai ba. Ɗan adam ya ce, Allah, ni adda kan ɗauka. To abin da Dauda kenan ya yi, saboda innahu kana zaluman, saboda ɗan adam ya kasance zaluman, mai yawan zalunci, jahulan ai fa'ulan, ko mai yawan zalunci ko mai yawan jahilci. Amana al'umma ce Allah ɗauko ya baka, Dauda. To ina amanat? Ana kashe al'umma, an hana al'umma su yi kiyo, an hana al'umma su je su yi kasuwanci, an hana al'umma su je su yi noma. Ina amana take? Kana can cikin AC. Wallahi ka tashi, ka tashi, wajibi ne a gare ka. Al'umma ka tana hannun bandit. In ba a niyya ba, wasu can za su yi sallah, can za su yi azumi. Kai kana nan da matanka lafiya kalau. Da ma yadda abubuwan sun lallace, sai kwashe mata ne da dangi ne kai su Abuja. Ku kuma ku da a cikin gari ku ci kanku. Jama'a, ba zalunci ba ne? To Allah ka isa mu talakawa, Allah ka isa mu talakawa. Wallahi ba dan komi muke cewa a yi sulhu da waɗannan bayan Allah ba. Kawai mun fahimci cewa gwamnati ba serious take ba akan ta yaƙe su. Gwamnati ba serious take ba ta yaƙe su. Har yanzu dai Allah ka cikin Professor Mansur Ibrahim, bara ku ji wata magana da ya yi.
Kwanakin baya na yi wata tafiya, ba da daɗe wannan ba. Tafiya ce ta kai agaji da tallafi ga waɗanda bala'i na bandits na ya shafa a wani yanki a Sokoto. Tafiyar ba ta yiwuwa sai da rakiyar jami'an tsaro. Sai aka ce motocin da ke sintiri can a ɗauko guda sukutun mai sojoji guda takwas ta yi mana rakiya. Kun san abin da ya faru? Sai da muka kai tsakiyar inda fitinar take, kan wata mummunar kwana inda an taɓa tare sojoji wurin, aka karkashe su, aka ƙona motarsu. Sai da muka kai wurin, wallahi sannan motar sojojin ta lalace.
Yanzu don Allah ku jiya, motar sojoji fa sai da aka kawo inda bala'in yake ta lalace, inda bala'in yake motar ta tsaya. Jama'a, don Allah, an shirya yaƙar waɗanda bayan Allah? Wallahi ba a shirya ba. Kwacce maka an shirya yaƙar su, wallahi ƙarya ne, yaudara ce.
Wannan magana duka duka ba ta wuce kwana 30. Aka yi, aka yi kwalkwala, aka yi gyara, abu ya gagara. Muka samu wani tsohon direba ya zo da wata irin motoci na masu shiga daji. Sai ya tsaya, ya yi ta ƙoƙari, kai finally ya ce motar ku abin da an mafi a'ala ku ja ta. Dukkan mu motocin da muke nan ba igiya. Ya shiga cikin mota sai ya ɗauko ta igiya ya ɗaura muna. Ga sojojin namu gaba, ga mu, ga mu jaye da su. Ga su ne baya kai, ga mu jaye da su. Duk minti 5 sai igiyar ta katse. Ga dawowa aka ce mota bata gyaru ba, mu raba su a cikin motocin mu. Sojan da ya zauna kusa da ni, na kalli bindigarsa. Ne mamaki, yanzu wannan a ce odar ta aka yi. Sai ce, wallahi malam, wannan bindiga ban san sadda aka kera ta. Kila ta girme ni. Ko da wasa yake faɗin wannan, amma magana ce mai tana da ma'ana fa. Ya ce wallahi sai da na kai ta makera aka yi mani gyara.
Ko jiya don Allah, bindigar shi sojan fa yana ma ganin cewa bindigar ma ko da aka kira ta girme shi, sai da kai ta makera mi gyara. To don Allah ku kallaci su bindigogi waɗannan ta'adda sabbi hul, ba wanda wai in kai kukin baka halba sai ka samu wuri ka ɓoye ka ƙara kukin sannan ka halba. To ina aka shirya yaƙarsu? Ina aka shirya yaƙarsu? In dai har motar sojoji tana iya laƙewa a ƙwalƙwala, a ƙwalƙwala ta ƙi, har sai an samu igiya an ja ta. Jama'a, ina batun yaƙi da waɗannan don Allah? In dai har ana ba sojojinmu bindiga, tsohin bindigogi, ina su ina yaƙar waɗannan bayan Allah masu riƙon AK-49? Yanzu ku kallaci irin bindigar Bello Turji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bindigar Bello Turji babu wani jami'in tsaro a Najeriya Wanda ke da irin bindiga ce, bindiga Bello Turji. Jama'a, an shirya yaƙarsu? Ba shirya ba. Sannan sojojin ga bayan Allah da ake turawa, idan aka kashe su, wallahi iyalansu su shiga cikin wani arkane, su shiga cikin wani tashin hankali, su shiga cikin wani damuwa iyalansu. Wallahi sojoji suna ƙoƙari iyaka ƙoƙarinsu, amma abin da ke discouraging ɗinsu, makomar iyalansu in an kashe su. Amma idan soja yana da natsuwar cewa yana da assurance ɗin cewa in an kashe shi za a kula da iyalin shi, bai ba da jini ne? Tunda manzo Allah ya ce wa man qutila duna mali duna damihi fa huwa shahidu. Duk wanda aka kashe shi saboda kare jini ne, ya yi shahada. To kun faji, mu fa maslaha al'umma ta yasa muke kiran cewa a zauna a yi sulhu, saboda mun fahimci cewa gwamnati ko ta ce za ta yi yaƙi, ba serious take ta yi yaƙin nan ba. To tun da ba za ta yi yaƙi ba, sannan kuma al'ummar da ke cikin ƙauyuka suna tare da waɗannan 'yan bandit, waɗannan 'yan ta'adda, suna tare da su, sun hana su shakat. To me zai hana a yi sulhu da su a zauna lafiya? Me zai hana? Wallahi duk wanda ke rayuwa a cikin ƙauyukan da bandit na suke, sun gwammace a zauna a yi sulhu da su. Wallahi mu ba mu ce ka yi yaƙi ba. Idan an shirya za a yi yaƙi na tsakani da Allah, a yi yaƙi muna, ko ba haka ba? A yi yaƙi. To amma yaƙin shekara nawa aka ce za a yi yaƙin, har yanzu ba a yi yaƙin ba. Maslaha al'ummar da ke cikin ƙauyuka da maslaha al'ummar da ke bi sama hanya, musamman direbobi waɗanda biya hanyar nan ita ce hanyar abincinsu, muka ce a yi sulhu saboda a zauna lafiya, ko ba haka ba? 'Yan ta'adda su yi ta'addanci, 'yan sa kai su ma su yi ta'addanci. 'Yan sa kai wallahi mu'uzzam suna ta'addanci. Wanda ba su da tabbacin ɗan bandit ne sai su aika shi lahira. Wani wani zargi ake mai, ba zargi jama'a, tabbaci ne? Ba tabbaci ba. Za su yanka mutum, su kaskanta mutum. Mu ba mu inkarin ta'addancin 'yan bandit, ba mu inkarin ta'addancin wa, ta'addancin suwa su ma 'yan wannan da suke suna 'yan sa kai. Don haka gabaki ɗaya a zauna a yi gyara don a samu zaman lafiya a ƙasarmu. Amma wallahi ba don wata manufa ba ta duniya, wallahi ka sa wai muna cewa a yi sulhu. To yanzu ku in kun ce wanda ya ce a yi sulhu kuɗi an ka bashi, to kai kuma kai da kace ka yi sulhu, me aka baka? Ni ga fahimta ta, da mai cewa a yi yaƙi da mai cewa a yi sulhu, kowa in Allah ya nufi a samu mi zaman lafiya. Mu so muka yi kowace hanya ce Allah zai ba mu zaman lafiya, Allah shi ba mu ita, ko ba haka ba? Saboda kashe al'ummar da ake yayi yawa. Wallahi tallahi ku sani 'yan bandits, ko ku tuba ko kar ku tuba, akwai ranar ƙin dillanci. Ra'ina ranar kiyama. Ku aikata duk abin da za ku aikatawa, za ku mutu. Mu iyakanmu da kuma muku wa'azi, ko muna roƙo Allah da tsarkin sunayenka, Allah, duk wanda ka san yana da hannu dumu-dumu game da matsalar zaman lafiyar Najeriya, Allah ka tona mai asiri. Allah, in ma'aikacin gwamnati ne, Allah ka wulaƙanta aiki ne. Allah, in ɗan siyasa ne, Allah ka wulaƙanta siyasa ta. Allah, in mukami a gare shi, Allah ka amshe mukami ne. Allah, in mai son mukami ne, Allah ka jarabce da son mukamin da ka hana mai shi. In malamin addini ne, Allah ka tambada shi, ka gigita shi. In basarake ne, Allah ka hizga rawani ne. Duk mai hannu a ciki, Allah ka yi mu sanin mai hannu a ciki. Allah, duk mai ɗaure ma ta'addanci gindi a Najeriya, Allah ka tona mai asiri. Wannan shi abin da za mu yi. Abu.